Magabata an ce a lokacin wato Haruna Rashid ne, wato aka ce hatta kuraye cikin mutane suke yawo, ba ta cizon kowa, ba ta cin komi. Ga kare, ga kura, ga akuya, amma ba mai cizo ba, ba mai cutar wani. Kura ta zo ta yi kiwonta, akuya ta yi kiwonta, ba ta ce mata ko ƙala. Amma aka ce bayan mutuwa Haruna Rashid, wato yana mutuwa, koko Umar bin Abdulaziz, na manta, Umar bin Abdulaziz ne, wato aka ce da lokacin da ya mutu aka ga kura ta cije akuya, sai aka san lalle an samu saɓani, wato cewa lalle adalci ya kawo, tun da an ce wannan Umar bin Abdulaziz adalin shugaba ne a lokacin shi, ya ba kowa haƙƙin shi, da mutane da dabbobi kowa an kula da shi. Har aka samu tsakanin akuya da kura ana zaman lahiya, ba mai cutar wani. Amma wani da ya ce lokacin da ya shigo, ya wani baƙauye ya hito daga ƙauyen su ya zo cikin gari, ya ce a hanya ya ga kura ta cije akuya, to tun daga nan ya ce an samu matsala. Yana zuwa gari sai ji labari an ce ai wato Umar bin Abdul Aziz ya rasu. Kenan alamun adalci ya kawo daga wannan lokaci, wanda an samu adalci a lokacin shi, ya kyautata ma halittu, mutane da dabbobi. To haka al'amarin shi ke. Ko yanzu idan za a yi mu'amala mai kyau, a kyautata ma kowa, ba kowa haƙƙin shi, sai kaga musa da kusu ana zaman lahiya, kare da kusu ana zaman lahiya, kare da musa haka, balle sauran dabbobi. To wannan dai misalai ne a taƙaice wanda muke so mu kawo akan irin wannan maganganu akan cewa kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali shine ake so ga mutane, ba wai kyawun sura da kyawun kamar ka ba, ta yadda wannan ba shine abu mai amfani ba. A ka zama mai hali mai kyau, mai ɗabi'a mai kyau shine mutane suke so, hatta dabbobi ma su suke so. Sannan Allah yana son masu wannan halayya ta ƙwarai da ɗabi'a ta ƙwarai. Allah bai damu da kyawun surar ka ba da kyawun kamar ka ba, idan dai baka da hali mai kyau ko kuma ɗabi'a mai kyau. To wannan shine maganar mu ta yau akan wato kyawun hali, kyawun ɗabi'a, ba wai kyawu na surar jiki, kyawu na kama ba. A kamar yadda dai muka ji bayanai a cikin wannan bidiyo duka kenan, ga wanda ya saurara kun bibiya wannan zai fahimci lalle cewa ashe kyawun hali da kyawun ɗabi'a shine abu na gari, shine abin da ake auna akan shi, shine abin da ake kallo, ba kyawun halin mutum, ba kyawun surar shi da kyawun kamar shi ba a rayuwa kenan. A shari'a Allah yana son mai hali mai kyau, mai ɗabi'a mai kyau. A ɗabi'a ɗan adam yana son mai hali mai kyau, mai ɗabi'a mai kyau. Haka ma dabbobi suna son masu hali masu kyau da masu ɗabi'a mai kyau. To kaga wannan kenan a misali. Duk kyawun abu mai kyau, duk kuma surar shi, to idan bai da hali mai kyau, bai da ɗabi'a mai kyau, a wajen Allah ba komai ba ne, a wajen mutane ma ba komai ba ne. Haka ma dabba bata damu da shi ba, saboda ba abin da zai amfana mata dan kyawun shi da kuma kamar shi, idan dai bai da hali mai kyau ko ɗabi'a mai kyau. To haka kowane lokaci al'amarin shi ke. Yanzu dai kenan wannan shine a taƙaice bayani akan wannan cewa wato kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u su ne abin da ake aunawa a shari'a da ɗabi'a, ba kyawun suran mutum ko kamar shi ba. Kenan da haka hatta a ranar alƙiyama an ce wato kyawun hali yana daga cikin abin da zai kai mutum ga matsayi babba. Duk ibadan mutum, duk yawan sallar shi da yawan azumin shi da yawan karatun shi, in bai da hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau, zaka isku ya ƙasa. Duk wanda zaka isku a alƙiyama yana da babban matsayi, to sai kaga yana da kaso mai yawa a cikin kyawun halaye da ɗabi'a. Duk ibadar shi, idan halin shi da ɗabi'a shi ba mai kyau ba ne, zaka isku yana ƙasa a cikin matsayi kenan. Amma mai hali mai kyau da ɗabi'a, to wannan shine wanda Allah yake girmama, yake bashi wato babban sakamako. Shi yasa halaye masu kyau, ɗabi'a masu kyau su ne abun auna a rayuwa. Wato zuciya tsarkakakka, zuciya fara mai kyau, mai tsarkake ibada ga Allah, sannan mai tsarkake mu'amala ta tsakaninta da bayu, to wannan Allah yana son ta kuma yana girmama ta, yana bata matsayi mai kyau. Wannan shine ƙarshen bayanin mu a yau, wato bayani daga ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.